Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu za ku cewa ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Bola Tinubu ya ce ya shirya yin siyasar kare jini biri jini. A gefe guda kuwa, ƙungiyoyi masu zaman kansu na neman babban alƙalin alƙalan Najeriya da ya ajiye aiki. Har yau za ku cewa ministan cikin gida ya bayar da umarnin korar duk jami'in gidan yari da bai iya harbin kisa ba. Idan muka je ƙetare kuwa, Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu ta ɗake zaman tantance makomar shugaban ƙasar. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni, inda za ku cewa kocin Faransa ya haramta 'yan wasan tawagar ƙasar sanya sarƙar wuya. To, kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ta'allaka nasarar da ya ce ana samu ga gagarumin shirin samar da kayan aiki na zamani ga mayaƙan ƙasar. Najeriya ta kwashe shekaru cikin halin rashin tsaro wanda ya sanadiyar salwantar rayukan jama'a da dama da dukiyoyi jama'a da dama, wanda gwamnati ta jima tana fafutukar magancewa. Sai dai shugaba Buhari ya ce gwamnatinsa ta yi rawar gani wajen karya lagon 'yan ta'adda, kuma tana kan ƙoƙarin ganin an magance matsalolin ta hanyar samar da ingantattun kayan aiki na zamani ga mayaƙan ƙasar. Ya ce za a yi shirin na musamman don buɗe sashen kula tashi da saukar jiragen sama na rundunar sojin ƙasa, inda ya ce an yi tanadi a cikin kasafin kuɗi na shekarar 2023 domin haka. To, a ɓangaren siyasa kuwa, ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bayyana cewa ya shirya yin siyasar kare jini biri jini. Tinubu ya bayyana haka ne a ranar Litinin yayin da yake zanta da 'yan Najeriya mazauna waje a Chatham House da ke birnin London a ƙasar Birtaniya. Da yake amsa tambayoyi daga ɓangaren jama'a, tsohon gwamnan na jihar Lagos ya bayyana cewa duk ƙoƙarin da abokan hamayya ke yi na dasa ayar tambaya kan makarantarsa bai cimma nasara ba. A jawabinsa na buɗe taro, Tinubu ya nuna matsayinsa a kan rikicin zaɓe da tsoratarwa, yayin da ya buƙaci sauran masu takarar shugaban ƙasar da su bari 'yan Najeriya su yanke hukunci a kan makomar ƙasar nan. To, har wa yau a ɓangaren siyasa, cece kuce ya ɓarke tsakanin wasu manyan 'yan jam'iyyar PDP bayan wasu jigajigan jam'iyyar APC sun fice daga jam'iyyar zuwa babbar jam'iyyar hamayya. Mutanen waɗanda suka hada da tsohon kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Yakubu Dogara da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal sun yi korafin cewar ba za su goyi bayan takarar musulmi da musulmi da jam'iyyar APC ba, lamarin da ya sa suka fice daga jam'iyyar. To sai dai tun bayan ficewar tasu kawunan su suka fara rarrabuwa game da jam'iyyar da za su koma, inda wasu ke ganin jam'iyyar Labour ce ta dace da su, yayin da wasu suka koma jam'iyyar PDP. Tsohon kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Yakubu Dogara na daga cikin waɗanda suka koma jam'iyyar PDP kuma ɓangaren ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar, lamarin da ya baiwa gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike bai musa daɗi ba. Gwamnan ya ce ya yi mamakin yadda Dogara, wanda a baya yake ikirarin cewa ya kamata mulki ya koma kudancin ƙasar nan inda ana son zaman lafiya da adalci, a yanzu kuma yake marawa Atiku baya. A wani taron ƙaddamar da wasu ayyuka a jihar ranar Litinin, Wike ya ce ya yi mamakin yadda wasu da suka shigo jam'iyyar a 'yan kwanakin nan har suka samu zarafin yin magana game da jam'iyyar tasu. Ya ƙara da cewa Dogara da Babachir sun ziyarce shi kuma sun cimma yarjejeniya, inda kuma ya zargi Dogara da rashin mutunta yarjejeniyar da suka cimma. To, ƙungiyoyi masu zaman kansu a Najeriya na ci gaba da kirayen cewa babban alkalin alkalan ƙasar, mai shari'a Olukayode Ariwoola, ya ajiye aikinsa bayan da ake zargin ya karya ka'idar shari'a. Ƙungiyoyin na tuhumarsa ne bisa wani yabon gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da shiga wata ƙungiya ta gwamnan jihar Rivers da ake kira Integrity Group.
Akan haka ne gamayyar ƙungiyoyin masu fafutukar ganin an yi adalci a gudanar da mulkin reshen birnin tarayya ke kira gare shi da ya ajiye aiki. A yayin da yake magana a wajen wata liyafa da shugaban gwamnonin G7 kuma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike shirya, an rawaito cewa Ariwoola ya nuna amincewa da ƙungiyar gwamnonin ta G7, saboda haka ana ganin ya shiga sigar siyasa tsantsan, kamar yadda mai magana da yahun ƙungiyoyin fafutukar tabbatar da adalci da gudanar da mulki, Baba Nagari Suleiman, ya yi tsokaci cewa a bayyane ke cewa Chief Joji ya ci amanar ƙa'idojin tsaka-tsaki da duniya ta amince da shi yayin da yake bayyana ra'ayinsa game da kasancewar gwamnan jiharsa a cikin gwamnonin PDP da suka fusata. Suleiman ya ce wannan abu ne da ba zai sa za a yarda da aikinsa ba, saboda haka ya sauka a naɗa wani. Amma ga masanin harkokin siyasar ƙasa da ƙasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya yi bayanin cewa lallai abin da alƙalin alƙalan ya yi bai daidai ba, saboda za a ga kaman idan shari'a ta zo gabansa akan jama'an Wike zai iya ɗaga musu ƙafa. To, ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ya bada umarnin sallamar duk jami'in hukumar gidan yarin da bai kware wajen harbin kisa ba. Aregbesola ya ɗaga wannan yanzu duk wanda ya kai hari gidan yari to kada a ɓata lokaci wajen aika shi lahira. A cewar ministan, harbewa a kashe shi ya kamaci masu kai hari a gidajen yari, ba rauni ya kamata a ji musu ba. Ya ce daga yanzu an sanya dokar da ta ɓaci a gidajen yari, duk wanda ya kai musu hari ko ya nemi ya musu kutse to a harbe shi har lahira. Ya sanar da haka ne a taron ƙaddamar da sabon tambarin hukumar da gidajen ma'aikata da kuma cibiyar fasahar sadawa ta zamani a hedkwatar hukumar. Ministan ya kuma karrama wasu jami'an hukumar guda 25 da suka daƙile harin da aka kai gidan yari a jihar Niger. To, a ɓangaren labarun ƙetare kuwa, an ɗage zaman da ya kamata Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu ta gudanar a ranar Litinin domin yin nazari kan rahoton da ya samu shugaban ƙasar da laifin yin karan tsaye ga kundin tsarin mulki zuwa nan da mako guda. Rahoton dai ya ce Ramaphosa ya rufe wata sata da aka gudanar inda ya ɓoye kuɗin a gonarsa. Tuni shugaban ya musanta zargin, kuma mai magana da yahunsa ya ce an jirkinta rahoton. Kwamitin tsara ayyukan majalisar ya yi zama a ranar Litinin inda ya amince a mayar da zaman da za a yi akan batun zuwa ranar 13 ga watan Disamba domin baiwa 'yan majalisa damar halartar zauren majalisar da ke Cape Town. Za a tattauna ne akan akwai buƙatar tsige shugaba Ramaphosa, sai dai jam'iyya mai mulki ta ANC ta ce za ta yi adawa da duk wani mataki na tsige shi. A ranar Litinin shugaban ƙasar ya garzaya kotu inda ya buƙaci kotu ta hana majalisar ɗaukan kowane irin mataki a kansa. To, a labarin wasanni kuwa, Didier Deschamps zai haramta sanya sarƙar wuya ga 'yan wasan tawagar Faransa wasan kusa da na kusa da ƙarshe da za su buga a ranar Asabar a da Ingila, inda ya ce Jules Kounde ya yi sa'a na rashin gamuwa da fushinsa bayan da alƙalin wasa ya umarce shi ya cire sarƙar wuya ta zinare da ya saka a yayin wasan da suka lallasa Poland da ci 3-1. Ko da yake lamarin bai yi tasiri akan wasan na Faransa ba, Deschamps ya ce hakan ba zai sake faruwa ba, saboda daga yanzu babu wani ɗan wasan da zai sanya sarƙar wuya a cikin filin wasa. A ɓangare guda kuwa, kocin Portugal Fernando Santos ya caccaki Cristiano Ronaldo akan halin da ya nuna baya da aka sauya shi daga wasan Portugal da Koriya ta Kudu a ranar Juma'a, kuma bai ba da tabbacin ko ɗan wasan zai buga wasansu da Switzerland a ranar Talata ba. Fuskar Ronaldo ta nuna ya fusata a lokacin da aka sauya shi daga wasan a minti na 65 a wasan da suka sha kashi da ci 2-1, inda kamarori suka ta nuna fuskar ɗan wasan mai shekaru 37 cikin yanayi na gunani. Bayan haka Ronaldo ya shiga musayar kalamai cikin fushi da wani ɗan wasan Koriya, wato Cho Gun-sung, a yayin da yake barin filin wasa. Kuma bayan wasan ne kocin ya gano yadda Ronaldo ya karɓi sauyin shi da aka yi masa. To, duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To, a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran.
Sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV. Murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.